Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta ce kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya zargi gwamnatin Iran da yin kutse a hanyoyin sadarwar kamfen, zargin da Iran ɗin ta musunta. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya faɗa a jiya Litinin cewa kutsawa da ƙasar Ukraine ta yi a yankin Kursk na yankin wato wani yunkuri ne na karkatar da hankali daga hare-haren da Moscow ɗin ke yi a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. Kana Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin 'yan sanda a Najeriya a jiya Litinin sun gudanar da taron matasan 'yan sanda a babban birnin ƙasar domin tunawa da ranar matasa ta duniya.
To kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa manazarta na ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan tasiri ko akasin haka da zanga-zangar rashin kyakkyawan shugabanci da matasa suka gudanar a Najeriya.
Kuma mutane an kai su bango. Kowa kuma ya yi tsammanin cewa bayanin shugaban ƙasa zai tattauna abin da ya damu jama'a. To kin ga sai ƙara wa ciwon gishiri.
Haka kuma muna nan ɗauke da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ya shirya kuma zai gabatar. To amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta ce tana gudanar da bincike ne kafin kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya ce an yi kutse a hanyoyin sadarwarsa, kana kamfen yana zargin gwamnatin ƙasar Iran da aikata kutsen. Tsohon shugaban ƙasar ya faɗa a ranar Asabar cewa kamfanin Microsoft ya sanar da yaƙin neman zaɓensa cewa Iran ta yi kutse a ɗaya daga cikin shafukan yanar gizo na kamfen. Trump ya ce ba abin da Iran ta samu illa bayanai da ke baidar jama'a. Jaridan Washington Post ta faɗa a jiya Litinin cewa hukumar FBI ta ce tana gudanar da bincike na wani zargin kutse da ya auna masu ba da shawara ga yaƙin neman zaɓen shugaba Biden da Kamala Harris. FBI ta fara binciken ne a watan Yuni lokacin da shugaba Biden ke takara, inda ake zargin Iran da yunkurin satar bayanai daga wato kwamitoci na yaƙin neman zaɓen 'yan takarar guda biyu na shugaban kasa, in ji jaridar da Washington Post, tana mai nuni da wasu majiyoyi. Sai dai kwamitin kamfe na Harris bai yi wani martani cikin gaggawa ba a lokacin da aka nemi jin ta bakinsa. Gwamnatin Iran da ta musunta zargin yin kutsen ga kamfen Trump. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya faɗa a jiya Litinin cewa kutsawa da Ukraine ta yi a yankin Kursk wani yunkuri ne na karkatar da hankali daga hare-hare da Moscow ke kaiwa a yankin Donbass a kan wato da ke gabashin Ukraine da kuma samun kyakkyawar matsayi na tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙi da aka kwashe shekaru 2.5 ana gwabzawa. Putin ya ce harin da Kiev ta kai a kudu maso yammacin Rasha mai yiwuwa ne ta nemi ta tada zaune tsaye a Rasha, amma ba ta yi nasara ba. Ya ce adadin masu aikin sa kai da ke shiga aikin soji a Rasha ya karu, ya kuma sha alwashin cewa Rasha za ta cimma burinta na soji. Ya ce tabbas abokan gaba za su samu martani daidai yadda ya dace, kuma dukkan burinmu da ke gabanmu ba tare da shakka ba za mu cimma su. Putin yana faɗa wani taro da aka yi a talabijin na manyan jami'an tsaro da kuma gwamnonin yanki. Washington, babbar mai goya ma Kiev baya, ta mayar da martani da kakkausan murya ga Moscow kan amfani da makaman da Iran ke kerawa a rikicin wanda aka kwashe sama da shekaru 2 ana yi. Sai dai bata ce komai ba a lokacin da aka tambaye ta ko sojojin Ukraine na iya amfani da makaman da Amurka ɗin ta aika mata don ta afka wa ƙasar Rasha. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin 'yan sandan Najeriya a jiya Litinin sun gudanar da taron kolin matasan 'yan sanda a babban birnin ƙasar domin tunawa da ranar matasa ta duniya, tare da tattauna rawar da matasa ke takawa a harkar leƙen asiri na tsaron ƙasa. Taron da yana zuwa ne kwanaki bayan da matasan Najeriya suka jagoranci zanga-zanga ta neman sauya manufofin gwamnati da suka ce suna haifar da wahalhalu. Wakilai sama da 400 da suka hada da jami'an gwamnati da hukumomin tsaro da wakilan matasa sun yi ta murna yayin da shugaban 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun zai yi bayani a taron matasan 'yan sandan a Najeriya.
Let us remain steadfast in our commitment to our youth.
Together, we must pledge to support, empower and create a brighter
Sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode ya ce mu dage mu jajirce wajen sadaukar da rayuwarmu ga matasanmu. Dole ne mu yi alkawarin tallafawa da karfafawa da kuma samar da makoma mai haske ga kowa da kowa. Aiki da ke gabanmu yana da matukar muhimmanci, amma na yi imanin cewa tare da haɗin kai da kirkire-kirkire da kuma wato shauƙi da matasanmu, tare da goyon bayan abokanmu, za mu iya tashi haikan domin fuskantar ƙalubaloli da ke gabanmu kuma mu yi kyakkyawan tasiri ga wannan manufa.
To, nan ba da jimawa ba Baba zai sake dawowa da karashin labaran duniya. To amma kafin nan, manazarta da masu fashin baki na ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan tasiri ko akasin haka na zanga-zangar rashin kyakkyawan shugabanci da matasa suka gudanar a Najeriya. Matasan sun kwashe tsawon kwanaki 10 suna zanga-zangar a birane daban-daban, ciki har da Abuja, babban birnin ƙasar, inda rahotanni suka bayyana rikidewar zanga-zangar zuwa tarzoma a wasu yankunan, musamman a jihar Kano, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Aisha Mu'azu ta tattauna da wata 'yar fafutuka a Kano, Halima Ibn Umar, shugabar wata ƙungiyar wato karfafawa 'yan jarida mata a Najeriya, kan tasirin yadda zanga-zangar ta gudana a jihar ta Kano.
Ai babu biyan kuɗin sabulu, kin gane? Saboda duk abin da tattaunawa, dialogue, bai kawo shi ba, rikici ba zai kaɓa da shi ba. Mutanen nan, maganar gaskiya, sun fara lumana, kwanciyar hankali, a hankali suke abinsu. Duk mun ga gani sun ɗaɗɗauko abu, ba mai makami, ba mai komai, sun fito sun yi, kuma suna hanyar su na tattaki zuwa gurin mai girma gwamna su miƙa kokensu. Inda aka samu kuma ta wani ɓangare wasu mutane kuma sun zo sun yi taro, kuma taron nan a cikin wanda i bayani, wanda ya yaɗa shi ta kafofin WhatsApp da su Facebook, ambasada ya yi magana, kuma mun gani cewa su sun faro, kuma cikin su ice ko allura babu mai ita. To kin ga sai aka zo aka samu wannan. Wato ni abin da yake ɗaga min hankali, Aisha, wato 'yan arewa a komai mu ne koma baya, mu ne ba ma ci gaba, kullum muna nan a dakushe. Shugabanninmu ba da yawa da za su yi tasiri a arewa. 'Yan shugabanninmu kwata-kwata in kika duba sa arewa, wallahi ba su fi mutum biyar ko shida ba. Kowa kansa isa ne, ba wanda yake tunanin talaka, ba wanda yake tunanin yara. Kuma mutane an kai su bango. Kowa kuma ya yi tsammanin cewa bayanin shugaban kasa zai tattauna abin da ya damu jama'a. To kin ga sai ya ƙara wa ciwon gishiri, bai faɗi abin da mutane suke so su ji ba.
Wani irin tasiri kike gani jawabin shugaban ƙasar?
Eh, kin san mutane ana ta maganan kan janye tallafin mai, tallafin kuɗin lantarki, a buɗe boda abinci ya shigo, saboda ba abinci, komai ya tsada. Yanzu kwanan shinkafa a Kano, in kina son mai kyau, sai kin kashe wajen 4,000 da wani abu zaki sai shinkafa mai kyau. So dawar ma da ake sayanta 1,300 da 400, yanzu ta koma 2,000 da wani abu. Duk abincin da talaka zai ci, wallahi ya gagari talaka. Yanzu wasu sai dusan awara suke haɗawa a kwaɗa a ci. To kin ga tura ta fara kai bango. To mutukar in gwamnati bata tsaya ta duba ba, to ba za a samu abin da ake so ba. Kuma akwai yadda Bature yake cewa wai akwai yadda za ka magana, ko wuta ka ce mishi tafi, sai tafi wutar, saboda a yadda kai mishi magana, kalami mai daɗi. To mu babu kalami mai daɗi. Sannan kuma da kika magana tutar wata ƙasa, a gaskiya ya saba dokar ƙasa, ya saba wa duk wani abu da za ka ɗauki tutar wata ƙasa ka ɗago ta ba taka ba. To kin ga wannan mutane rashin wato jahilci da rashin sanin abu yasa mutane suke ganin cewa za su iya ɗaga tutar wata ƙasa, ba su san cewa babban laifi ne aka kama ka ka ɗaga tutar wata ƙasa ba. To kin ga mutanenmu ba ilimi, matasanmu ba a sana'a, ba aikin yi. Saboda haka wasu da suka zo dama su sun fito ne ba zanga-zanga suka fito ba, su sata suka fito yi.
Wace irin matsala ce wannan yake bayyanawa?
Kin ga na ɗaya, yana nuna ba mu da shugabanci. Na biyu, ba mu san hannunmu dama da hagunmu ba, ba mu san abin da yake mana ciwo ba. Na uku, babu ilimi, ba a matsawa a kai yara su tafi makaranta. Kullum za ki ga yara suna gararan ba a titi. Sannan ba sana'a yi. Wannan kuma abu ba na gwamnati ne kaɗai ba, haɗaka ne ya kamata a haɗa a zo a zauna a yi shi. Ba aiki, ba makaranta, ba sana'a, sai zaman banza. To kin ga ko duk inda aka samu abu, kuma duk arewa yanzu ashe ba mutumin da zai fito yi magana da bakin arewa a saurare shi, babu shi.
Saboda babu shugabanci. Kowa kansa sani da iyalinsa, kuma marasa yawa ba su da yawan da za su yi tasiri. Yanzu kamar Hajiya na ja su abin nan da suke ta magana, za ki ga ana ta fitowa, ga matasa su fito su ga a WhatsApp ɗin suna magana ne ma'ana, amma ba a ba su daman su zo a yi ba. Wataƙila idan aka fara ba matasan dama, su ma su zo su fara riƙe madafin iko, mu fara ganin tasu rawar. Mu ya mutanen mu suna yin abin da aka yi shekara 50 ne.
Halima Ibn Umar kenan, shugabar wata ƙungiyar karfafawa 'yan jarida mata a Najeriya, a tattaunawar su da Aisha Mu'azu. To kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Baba ya dawo da karashin labaran duniya.
Jama'a Kamaru sun ce mutane na sake tserewa garuruwa daga yankin ƙasar na wato yammacin ƙasar, yayin da 'yan aware suka kafa shingaye ga ababen hawa akan tituna, suna kona ababen hawa da suka ki bin umarninsu, kuma suna yin awon gaba da fararen hula tare da azabtar da su domin neman kuɗin fansa. Ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bal'adama na zargin gwamnatin tsakiya ta ƙasar Kamaru da yin sakaici da watsi da fararen hula da ake zalunta. Wani mayaki da yake barazana da wukake da bindigar kira AK-47 ya ce zai yanke wuyan duk wata farar hula da take ba da haɗin kai ga 'yan aware a garuruwan Ngoke Tunjiya da Bui da kuma Mezam, sassan gudanarwa a yankin arewa maso yammacin Kamaru. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bal'adama sun ce faɗar da ake gwabzawa a halin yanzu tare da ta'asar da sojojin gwamnati da na 'yan awarin ke aikatawa ya raba fararen hula da dama da gidajensu, ciki har da 'yan gudun hijira na baya-bayan nan da suka koma gida. Gabi Ambo, babban daraktan ƙungiyar FGI wadda ke da headquarter a Bamenda, babban birnin yankin arewa maso yamma, ya ce fararen hula sun fusata musamman ga gwamnatin ƙasar Kamaru wadda ba ta yin abin da ya dace na kare mutane da dukiyoyinsu. A ƙarshe, wani mutum da ya rufe fuskansa sanye da hular ƙarfe da kuma rigar silke ya dabawa akalla mutane biyar wuka a jiya Litinin a wajen wani masallaci a arewa maso yammacin ƙasar Turkiya kafin 'yan sanda suka tsare shi, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka rawaito. Mutumin da ake zargi mai shekaru 18 ya riƙa wata doguwar wuka, kamar yadda aka watsa harin kai tsaye a wajen masallacin a wani gari da ake cewa Iskesha, wanda yake ko kuma aka kafe shi a dandalin sada zumunta na X wanda ake kira Twitter a baya, kafin 'yan sanda suka cafke shi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To wannan shirin na zuwa muku ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake buƙata za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Wani Allah bari tambaye ku, da kuke zagin malamai kuna cewa su suka kawo muku Tinubu. Da Allah bari tambaye ku, Tinubu jam'iyyar ƙungiyar Izala ce ta tsaye da shi? Fitiyanu? Jama'atu Nasril Islam? MSS? Munazzama? Duk ƙungiyoyin addini, a wace ƙungiya Tinubu ya tsaya?
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya.
Shehu Dan Fodiyo ya gwada mana don mi ya hito ya yi abin ga challenge din gwamnati, kuma Allah ya bashi sa'a ya canza gwamnati. Da ya zamna akan wannan zaluncin da aka yi ga wannan ƙasa, to da ba mu taho muna tinƙaho da wannan ƙasa akan wannan ba.
Don zanga-zanga ba alheri ta kai haifarwa ba, tana haifar da sharri fiye da alherinta.
'Yan siyasa da ba su ai zanga-zanga sun sa akwai constitution, kuma su sun ka taru sun kai constitution, mi kasa ba za su zamna su cire zanga-zanga cikin wannan ba sai a huta? Amma muddin akwai ta, duk wanga ihun da malamai ka yi su tahinan su tai su dawo, bayan Allah an sa su suna gurɓata ruwa, suna kama kifi. To wannan kamata yi malamai su kama mutuncinsu.
Wani na zai sa su yana ce yana zaman ni ne, yana jeho cin nama, ya jeho musu ƙasa suna gurgura, mutuncin su da ɓaci. Don Allah su tsaya bisa mimbarai su faɗa mana wa a Allah, su faɗa mana yadda muka ibada. Kujeran na mimbarin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina kira ga malamai su tsaya su hake shi.
Shin wai me amfanin zanga-zanga da aka share kwanaki 10 ana yi a Najeriya? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa, musamman bayan rashin rayukan da aka yi da asarar dukiyoyin jama'a da sace-sacen da aka yi na shaguna da sauransu? Kuma shin za mu sa ran ganin wata sabuwar zanga-zanga nan gaba? To kafin wannan zanga-zanga da aka kammala a ranar Asabar a can Najeriya, manyan malamai, musamman malaman musulunci kuma a arewacin Najeriya, sun fito sun yi ta cece kuce game da ita zanga-zanga din, inda wasu suke goyon bayanta, wasu kuma ba sa goyon bayanta. Amma abin tambaya shine, me yasa malaman suka yi ta maganganu kan wannan abin? Me ya ƙarfafa musu zuciyarsu fito su yi ta maganganu kan zanga-zangan nan fiye da maganganun da suka yi game da sauran matsalolin da Najeriya ta jima tana fama da su, musamman nan arewacin Najeriya, irin su rashin tsaro, cin hanci da rashawa da sauransu? Ɗaya daga cikin abin da ya janyo hankalin mutane game da rawar da malamai suka taka akan wannan shine kallon da ake yi wa yadda malaman nan suke shigewa a cikin masu mulki, gwamnoni, shugaban kasa da sauransu. Wasu ma har sun je sun ga shugaban kasa din Bola Tinubu a lokacin da ake wannan zanga-zanga da kuma kafin a yi ta. A cikin shirinmu na yau, wanda ci gaban muhawarar da wakilinmu na Sokoto Muhammadu Nasir ya shirya mana ne a tsakanin Sheikh Mahmud Muhammad Huci, wato shugaban ƙungiyar Fityanul Islam ta Najeriya reshen jihar Sokoto din, wanda ya goyi bayan zanga-zanga da aka yi, da kuma Sheikh Abubakar Usman Mabera, shugaban ƙungiyar Izala ta ɓangaren Jos reshen jihar Sokoto, wanda baya goyon bayan wannan zanga-zanga. Za mu duba abubuwa da dama da suka hada da shin akan me, wace hujja ce su malaman suka dogara akan ta ta Qur'ani ko hadisi da ya ba su damar ɗaukan matsayin da suka ɗauka na goyon baya ko kuma yin adawa da wannan zanga-zanga din. Ina kuma gaskiyar zargin da ake na cewa malamai ɗin nan wasu 'yan siyasa suna amfani da su domin cimma burinsu. To ba tare da bata lokaci ba, ga Muhammadu Nasir da bakin nasa.
Ita zanga-zanga ba a taɓa yin ta ba duk duniya. In ko akwai inda an kai ta haifar da alheri, a faɗa muna gari kaza ga abin da ta haifar na natija ga alheri. Amma yanzu ka ɗauki wannan da an ka fara, kowa ya ga abin da ya faru, an fasa shaguna, an kashe wasu mutane, wanda duk shine ake ji ma tsoro. Duk wa'annan suna daga cikin abin da ake hangan matalakawa kasu yarda su shiga cikin irin wa'annan abubuwa. Ai ko dimokuraɗiyya ta ce a hito a yi zanga-zanga, ta ba da sharuɗan da za a yi. Sannan ba zanga-zanga ɗaya ba ce hanyar walwale matsaloli. Ya kamata waɗanda sun ka sani, musamman lauyoyi da masana kundin shari'a na ƙasa, su haɗa matalakawa ita zanga-zanga ba ita ɗaya ba ce, akwai hanyoyi da yawa. Akwai hanyoyin dawowa da mutum, a yi rubuce-rubuce, mutane su sa hannu su kai ma INEC ta canza musu tsari. Duk ba akwai shi ba? To kaga ba sai an yi zanga-zanga ba. Don me? Don zanga-zanga ba alheri ta kai haifarwa ba, tana haifar da sharri fiye da alherinta. Ga ka'ida kuwa ta tsarin musulunci nake magana, don ni ba ina kariyar demokuraɗiyya ba ne, ina kare fahimta ta ga addinin musulunci. Kuma ni a matsayina na musulmi dole in yi kariyar abin da nika fahimta, ko da an ƙaƙaba min abin da ban so, ban yadda da shi ba, amma dole in kare kaina da abin da ni yadda da shi da fahimta ta ga nassosa da magabata na ga abin da ya shahi wannan.
Na'am, to akramaka Allah, kamar akwai nasi da zai nuna kila haramcin yin irin wanga zanga-zanga kamar?
Sosai ma.
Na'am.
Sosai ma, ai akwai nassoshi ma. Sahabbai suka tambaye manzon Allah, ya ce abin nan satajiduna umuran tunkiruna ha, za ku ga abubuwa waɗanda za ku yi musu wasa tarauna asara, za ku ga ainihin an wawure dukiya ta gwamnati, ta al'umma. Ƙalu fa ma za ta muruna ya Rasulallah? Suka ce to in muka ga irin wannan ta'assa da shugabanni ka yi, me kake ba mu umarni, mi za mu yi? Mu hito mu yi zanga-zanga mu kwaci haƙƙin mu, mu hito mu yaƙe su, mu hito mu kau da su? Ƙala, annabi ya ce musu isbiru, ku dai yi haƙuri. Wata ruwaya addullazi alaikum was'alullaha allazi lakum. Ku abin da Allah ya ɗora muku na biyayya, na ɗa'a ga shugabanninku, ku.
Ku yi shi, ku roƙi Allah, ku kuma naku Allah ya baku. To don haka kenan bai ba mu daman mu yi wannan zanga-zanga ba, addu'a ce ya yi muna mahita da ita.
Na'am.
Na'am.
To Malam Mahmud, wai me yasa za ka ga tusar da aka fara magana zanga-zangar ga, idan kana binciken irin yanar gizo za ka ga malamai sun yi yawan magana kan zanga-zanga da masu goyon baya a yi da wanda ba son a yi bisa ga masu sauran jama'a din? Me yasa malamai suka shigo tsamo tsamo cikin wannan lamari?
Akarmakallah, su ne miskinai bayan Allah. Ma'ana bayan Allah waɗanda wasu ka karawa su ɗaukan musu dahi. Amma wato kalimatu haƙƙin uri da bihal batil. Malamai an ka hiran mu uwayenmu waɗanda aka karawa ga dahin wawaye, ga dahin mutane, a sa su yadda addinin su, su yadda mutuncin addinin su, su kara. Zan baka misali. Akar makallahu, tun da an ka fara harkar ga ta zanga-zangar ga, malamai su sun san an san ga shari'ar musulunci in gwamnatin musulunci ta, to haramun na a yi mata zanga-zanga. Sai dai ka bi hanya yadda za ka gyarawa ko ka yi hankuri har Allah shi kawo maka da malam ya ja nasi da yake wannan aka nufi. Ana magana ga gwamnatin musulunci. Wannan duk wanda Allah ya baku mai tsauri mai mutunci, amma in gwamnati ta zan ba haka ba, Shehu Dan Fodiyo ya gwada mana don mi ya hito ya yi abin ga challenge din gwamnati, kuma har Allah ya bashi sa'a ya canza gwamnati. Da ya zamna akan haka nan cewa ba wanda duk shugaba tunda musulmi na ya isko, da ya zamna akan wannan zaluncin da aka yi ga wannan ƙasa, to da ba mu taho muna tinƙaho da wannan ƙasa akan wannan ba. Sannan akar maka lahu, ayan zanga-zanga irtikabu a hafu dararaini na son kai. Malam ya ce irtikabu a hafu dararaini shine wato tun ka dibi mihi zama cuta guda biyu. To yan zanga-zanga wannan tsari na usulul fiqh shi sun ka kalla suna da cuta guda biyu. Cuta na farko, su zauna cikin gidaddajinsu, su zauna ana kakkashe su, ana hitar da manyan kuɗaɗe, shugabanni na ware miliyoyin biliyoyin kuɗi suna gyaggyara gidaddajinsu, suna gyara komi, ana kashe su, suna ta buge-bugen waya a taho nan an ɗauke su, yan uwansu na ruɓewa daji cikin azaba. Wannan wahalar suna cikinta cutata. Sannan cuta ta biyu, su hito su gwada mu mutane sun gaji da wannan wahala, a ƙyasgani wancan nan wannan hijimu cutata wacce ta himuna. 'Yan zanga-zanga sun ka ci to bari su yi a hafu darare ni. Su hito hili su faɗi ce azaba ga da suka sha, sun sha wanda za a bugewa a buge, ƙarshe a kalle su a hito a yi gyara bisa ga su zamna cikin wannan. Tun da dai har malamai sun san da akwai constitution, shi ya rubuta haka nan. 'Yan siyasa da ba su ai zanga-zanga sun san akwai constitution, kuma su sun ka taru sun kai constitution. Mi kasa ba za su zamna su cire zanga-zanga cikin wannan ba, sai a huta. In ba ta ciki, in taka doka ta yi, shikenan an huta. Amma muddin akwai ta, duk wanga ihun da malamai ka yi su tahinan su tai su dawo bayan Allah, an sa su suna gurɓata ruwa, suna kama kifi bisa ga zabban tausai. A sa su yau su yi wata magana, malami za ka hito ka ce maka wannan gwamnati ta musulunci ta, a zaɓe ni kan kaza, a zaɓe wani addini na, jibi baki ne ya kubce ya ce wani kai ka taho ka isko ni nan, ka ce mini a zaɓen maka wani. Shi mance da waccan da ya yi akan haka nan, an mai san muna uwaye miskinai bayan Allah zaccin amana. To wannan kamata ya malamai su kama mutuncinsu. Wani na zai sa su yana ce yana zaman ni ne, yana jeho cin nama ya jeho musu ƙasa suna gurgura, mutuncin suna ɓaci. Don Allah su tsaya bisa mimbarayi su faɗa mana wa a Allah, su faɗa mana yadda muka ibada. Kujeran nan, mimbarin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina kira ga malamai su tsaya su hake shi. Amma magana su sa kansu cikin wannan, to wallahi zai tahi da mutuncin su kamar yadda ya tahi da waɗanda ke jagoranci akan wannan.
To a karamaka Allah kenan kana son ka gaskata maganar da wasu ke ganin cewa kamar ana ba mallamai wani abu ne don su kare muradin gwamnati, shi yasa suka yi suna cewa kada a yi zanga-zanga. Dama ana zargin kamar cewa su malaman din ana ba su cin hanci kuma ana yi musu wasu alƙawla ne don su to su faɗi ra'ayin gwamnati. Kana ganin haka nan ne?
Tabbas ga abin da ka fitowa ga malaman, ga abin da ka fitowa ga malaman tana tabbata haka.
To bari mu ji malam. A karamaka Allah, kai me zaka ce akan wannan zancen?
To da yake harka ce ta muhawara da tattaunawa, ina ganin shi abokin muhawara ta Sheikh Malam Mahmud ko?
Na'am.
Na ji ya yi maganganu game da irtikabu a haffar dararai kamar yadda na faɗe su.
Na'am.
To yana da kyau a fahimci yadda matsala take. Shi kilan cikin masu zanga-zanga 'yan an ka samu mutum 1000, ba a samun iri ne uku waɗanda ka shigowa cikin lalura na waɗanda sun ka san abin da suka yi da a haffar dararai ne. In an ka ɗauko mutum 1000, Da wuya a samu 10 ɗine ciki wanda ya san ga makasudin da ya kai. Mahi yawa duk 'yan inna ridididi na abi sarki a sha kiɗa.
Na'am, zo na gari banza.
Ai ga hili yake gashi nan. Tun daga sunan sun fasa shaguna mun gani, wanda mai shago bai san abin da ya yi musu ba. Sun kashe mutane an gani. Sun tare hanya, mutum zai tahiya yana da lalura zuwa asibiti ko wata lalura zuwa neman halaliya ta gona ya yi ko kasuwa, an ce ba a tahiya. Kaga duk wannan tsari ne wanda yake.